Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ko sai dai yawo sun kammala taron sa a Abuja da ke babban birnin tarayyar Najeriya, inda suka ɗau matakai da za a ji a cikin labaran namu. A Najeriya kuma, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta ce akalla mutane 16 ne suka mutu, sannan wasu 27 suka samu raunuka. A ƙasar Masar a yau jama'a suka kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa, wanda yaƙi da ake gwabzawa a makwabciyarta a yankin Zirin Gaza ya mamaye yaƙin neman zaɓen. Sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ko kuma sai dai yawo sun kammala taron su a Abuja da ke babban birnin tarayya a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Omar Alieu Touray na Gambia ya bani cewa a wannan taro sun ɗau matakan da suka dace don dawo da doka da oda a ƙarƙashin tsarin demokradiyya. Da kammala taron da shugabannin sun sanar da cire wasu takunkumai da na hana tafiya da aka kakaba wa shugaban ƙasar, shugaban sojin Mali da wasu daga cikin makarraban gwamnatinsa. Duk da haka dai, taron ƙungiyar ya sanar da cewa takunkuman da aka saka wa Nijar suna nan, kuma akwai bukatu yanzu haka ake buƙatar aka shawarci shugaban mulkin sojan Nijar na ganin ya aiki da su, musamman ma sako shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da yake tsare da shi kafin a koma duk wata tattaunawa. An naɗa shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall da kuma shugaban ƙasar Gambia a matsayin waɗanda za su shiga tsakani domin shiga tattaunawa da majalisar sojin ƙasar ta Nijar. A cewar ƙungiyar ta yammacin Afirka, an samu rahotannin hararen ta'addanci 503 a Burkina Faso daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 22 ga watan Oktoba shekarar 2023. A ƙasar Mali an samu hare-hare 1,044, a yayin da a Nijar aka samu hare-hare 376 tun bayan juyin mulki, da kuma mutane kusan miliyan 4 da 800,000 da ke fuskantar ƙarancin abinci. A Najeriya, hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta ce akalla mutane 16 ne suka mutu, sannan wasu 27 suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kwamandan sashen Kabir na Dabo a wurin da hatsarin ya afku a yau Lahadi a Kaduna shaida kamfanin dillancin labaran Najeriya cewa hatsarin motan ya yi sanadiyar rasa rayuka a ƙauyen Ando Jango da ke babbar hanyar na Kaduna. Ya bayyana cewa hatsarin ya auku ne da misalin ƙarfe 5 da mintuna 20 na safe, inda wata babbar mota ƙirar DAF trailer kenan ɗauke da kaya, yayin da direban ta a wani lokaci da direban take cikin gudu kuma ya rasa yadda za ta yi, ya rasa inda ya rasa. Kamar yadda dai rahotanni daga wannan hukumar, direban mota ta kunce masa kuma ta faɗa cikin wani rami. Hatsarin ya ritsa da mutane 63, inda 27 suka jikata. A yau Lahadi al'ummar Masar suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, wanda yaƙi da ake gwabzawa a makwabciyar ƙasar Zirin Gaza ke na mamaye yaƙin neman zaɓen. Kamar yadda dai al'amura suka tabbatar, shugaba mai barin gado Abdul Fattah al-Sisi zai sake lashe wa'adi na uku a ƙasar mai mutane miliyan 106 da ke fama da matsin tattalin arziki mafi muni a tarihinta. Alƙaluma na bayyana cewa kashi 2 bisa 3 na al'ummar ƙasar ke rayuwa ƙasa da ƙangin talauci.
RFI.
An gwabza faɗa tsakanin dakarun sojin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza a yau Lahadi. Wasu bayanai daga yankin na bayyana cewa Isra'ila ta tsananta kai hare-hare ta sama a wannan yanki da ta yi wa ƙawanya, lamarin da ya tilasta wa dubban ɗaruruwan mutane shiga wani mawuyacin hali. Bayan kin amincewa da kudirin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman tsagaita buɗe wuta na jin kai, ƙawancen Amurka cikin gauga ya amince da sayarwa Isra'ila albarusai kusan 14,000. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Lahadi ya bayyana rashin gamsuwarsa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bayan da Rasha ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila a yaƙin da take a yankin zirin Gaza. A ranar Juma'a ne Rasha ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin kwamitin sulhu na neman a tsagaita buɗe wuta na jinƙai a Gaza. Sai dai Amurka ta ƙi amincewa da hakan, abin da Isra'ila ta yi marhaba da shi.
Tun lokacin da aka fara ƙazamin faɗa tsakanin Hamas da Isra'ila, dubban mutane da suka rasa rayukansu. Shugaban Rasha Putin ya sha sukar ƙasar Isra'ila, yana mai tir da abin da Isra'ila ke ci gaba da yi a wannan yankin, musamman ma afka fararen hula tare da kashe yara ƙanana. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a yau Lahadi ya jaddada goyon bayansa ga takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky na dangane da buƙatar sa na kasancewa cikin ƙungiyar tarayyar Turai, wanda ƙasar Hungary ta nuna adawa a kai. Sai mu shiga shirinmu na gaba.
A labarai mafiya jan hankali a wannan mako dai akwai batun kuskuren harin sojojin ƙasa na Najeriya da jirage marasa matuƙa wanda ya kai ga kisan tarin fararen hular da suke saka da bikin Maulidi. Daga Sahel kuwa za mu yi bitar yadda Nijar da Burkina Faso da kuma Mali suka sake ficewa daga wasu yarjejeniyoyi a tsakaninsu da Faransa. Can a Gabas ta Tsakiya akwai batun sabbin hare-haren Isra'ila a yankin Gaza da zuwa yanzu suka kashe mutane fiye da 17,000. A Litinin ɗin da ta gabata ne aka waye gari da iftila'in harin na sojojin Najeriya kan al'ummar ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, wanda alƙalma ke nuna ya kashe mutane fiye da 100. Wasu da harin ya ritsa da su sun shaida wa wakilin namu Aminu Sani Sado halin da suke ciki.
Sunana Aisha Jibirin. Ban da miji saboda wannan maulidi da aka tara aka kashe mani 'ya'ya, yanzu ƙwaran ɗa ba ni da shi, daga ni sai ni, ban da wanda zai ban abinci, ni kaɗai ce tsurin ba ma nan ba ni ba nan gari ne Katsina ni na zo da aure ne, kuma miji ya rasu, 'ya'ya sun rasu, wurin wa zan zauna?
'Ya'ya nawa ne kika rasa?
Uku nawa, duk da miji huɗu. Ni yanzu na zan ba zan gane iyakar shekaru na ba.
To Malama Rahina, wani irin rashi?
Wannan rashi mun yi rashi, mun yi mummunan rashi yanda ba mu taɓa zato za mu samu rashi nan garin ba. Mun kwana mun wayi gari ne muna wannan maulidi kawai muka auku da wannan yanayi da ya same mu. Mun rasa kannai, mun rasa yayi, gaba ɗaya kawai an takaita mu. Yanzu mun ban mu Allah ne yin shi kawai. Allah, Allah ka saka mana.
A Alhamis ɗin da ta gabata ne mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ziyarci wannan gari, inda ya alkawarta sake gina garin da makaranta da asibiti baya ga tallafin miliyoyin naira.
Kuma na yi muku alkawari, insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu share hawaye. Akwai wani al'amari da aka shirya, ƙuduri na Fulatanci da muke kiran shi Fulaku Initiative. Dama mun zaɓi states guda biyar a North West. Ta'addancin ta shafi Katsina da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Zamfara. A Kaduna za mu gina gidaje 500 a Southern Kaduna, za mu gina 500 a Northern Kaduna. Kuma ba yadda za mu share hawayensu illa mu tallafa musu, mu gina musu gidaje, makarantu da asibitoci, mu yi musu ranches. Masu shanu ba sai sun kai sun je southern part of the country don su samu ciyawa ba. Shine a taƙaice mu.
Tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi umarnin gudanar da bincike. Wasu alkalama da yana nuna yadda daga shekarar 2014 zuwa yanzu fararen hula fiye da 400 suka rasa rayukansu a makamantan kuskuren hare-haren da sojojin Najeriya ke kaiwa, ga kuma rahoton Kamis Sale.
Jihar Borno da ke shiya Arewa maso gabashin Najeriya ce ke kan gaba wajen fuskantar irin wannan matsalar, ganin yadda mutane 146 suka rasa rayukansu daga tsakanin ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2014 zuwa 26 ga watan Satumbar shekarar 2021. Jihar Kaduna ke biye mata, inda kusan mutane 100 suka rasa rayukansu, sai jihar Zamfara da ke da mutane 71. Sauran jihohin su ne jihar Nasarawa mai mutane 40, jihar Neja na da mutane 25, sai jihar Yobe da ke da mutane 9 da kuma jihar Katsina mai mutum 2. Tun dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama irin su Amnesty International suka buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gyara a rundunar sojinta game da harin kuskure da take kaiwa wasu jihohi. Hakanan ita ma ƙungiyar Human Rights Watch ta ce yawaitar samun irin waɗannan hare-haren abun damuwa ne, don haka akwai buƙatar sojoji su rinka ɗaukar matakan da ya kamata don kare rayukan fararen hula.
Ƙorafe-ƙorafe dai na ci gaba da yawaita daga ƙungiyoyi da shugabanni daga ɓangarori daban-daban, kuma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Sani Yahya Jingir na cikin waɗanda suka maganta da wannan kuskure, ga kuma kalamansa.
Ni kiran da nake yi, shugaban ƙasa, talakawa nan da muka taru muka zaɓe ka, kai mun kyautata maka zato. Idan aka ce runduna sojoji a sama, tsautsayi.
Ya same su. To ni kiran da nake yi, lalle hukumar soja, hukumar 'yan sanda, hukumar kwastam, hukumar masu ɗamara na fili da na ɓoye su yi taro, kara ɓata musu sana'a a riƙa ce ba su iya aikinsu ba ko a ce ba su da gaskiya. Sannan gwamnatin da take sama da su a kafa ƙaƙƙarfan tsaro, a ga an jawo wa wa'annan mutane, an fitar mana da haƙiƙanin me ya faru, sannan a sa baki a yaƙi wannan abun ta hanyar yin hukunci, kar a yi halayen wa'yansu gwamnatocin inda ba za a kama mai laifi ba sai an ce an bar shi da Allah. So da haka ina jajantawa wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wanda haƙƙin rayuwar 'yan Najeriya iya ƙarfinsa yana wuyansa, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko na kudu ko na arewa, tsaya ku gyara wannan gurin, amma dan Allah. Sojoji dan Allah, dangi masu wa'azi, mu tsaya a gyara wannan gurin, amma fa dan Allah. Kuma ina ba dangin kowa haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, ba su mutu ba sai da kwanansu ya ƙare, amma Allah ya ce ba a hujja da ƙaddara ai ganganci, shi yasa na ce ai bincike.
Duk dai a cikin makon da muke ban kwana da shi ne tawagar manyan jami'an gwamnatin Rasha ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaron ƙasar Janar Yunus Bek Yevkurov suka ziyarci birnin Yamai na jamhuriyar Nijar karan farko tun bayan hamɓarar da mulkin farar hula, a wani yanayi da ake ganin yiwuwar kulluwar alaƙa tsakanin ƙasar ta yankin Sahel da Moscow. Kwana guda bayan wannan ziyara ne kuma Nijar ɗin ta sanar da kawo ƙarshen wata yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da ƙungiyar tarayyar Turai, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Murtala Adamu.
A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ce gwamnatin ta yanke shawarar alakar ta na tsaro da shirin haɗin gwiwa da sojin EU a ƙasar wanda aka kaddamar a watan Fabrairu. Har ila yau ta yi watsi da ƙungiyar EU da aka kafa a shekara ta 2012 domin ƙarfafa harkokin tsaron cikin gida na Nijar tare da soke amincewa da ayyukan. Abubuwan da ke faruwa dai su ne na baya-bayan nan a takun sakar siyasar tsakanin Nijar da tarayyar Turai tun bayan juyin mulkin watan Yuli. A wata ziyarar da ba kasafai ta kai a ranar Lahadin da ta gabata, tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha Yunus Bek Yevkurov ta gana da shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdulrahman Tchiani da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar Salifu Modi. Bangarorin biyu sun sake yin wasu taruka a ranar Litinin domin tattauna batutuwan da suka shafi sojoji da tsaro. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Nijar ta fitar, ta ce manufar tattaunawar ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a fannin tsaro.
Tuni dai EU ta bayyana matuƙar damuwa da kawo ƙarshen wannan yarjejeniya mai ɗimbin shekaru, ga dai rahoton Michael Kuduson.
A wata sanarwa, jagorar diplomasiyyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya bayyana takaicin ƙungiyar a game da matakin kawo ƙarshen wannan haɗaka ta tsaro tsakaninta da Nijar da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Da maraicen Litinin nan ne gwamnatin sojin Nijar ta bayyana kawo ƙarshen wannan yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta kulla tsakaninta da tarayyar Turai, lamarin da ke zuwa jim kaɗan bayan ziyarar da wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Rasha ƙarƙashin ministan tsaronta ta kai mata. Tun a shekarar 2012 aka soma wannan aiki na samar da tsaro a yankin Sahel, inda ƙasashen tarayyar Turai suka samar da kimanin jandarmomi da 'yan sanda 130 don taimakawa Nijar ɗin wajen ƙarfafa tsaron cikin gidanta.
Har wa yau dai muna yankin na Sahel, inda ƙasashen na Nijar da Burkina Faso suka kawo ƙarshen zamansu cikin ƙungiyar tsaro ta G5 Sahel mai yaƙi da ta'addanci a yankin, matakin da ke wargaza ƙungiyar, lura da cewa ya rage ƙasashen Chad da Mauritania ne kaɗai a ciki. Kan hakan ne Michael Kuduson ya tattauna da masani Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ga kuma tattaunawar su.
Abin da na yi tunani kan fitar Burkina Faso daga Nijar daga cikin wannan G5 Sahel hanya ce wadda dama ya kamata a ce an riga an samu haka. Farko, dalilin da yasa na faɗi haka shine cewa farko dai ƙasashen nan a za ka ga dama suna tare da ƙasar Nijar ne, kuma sorry, suna ƙasar Faransa, kuma sun zo sun daina alaƙa da ƙasar Faransa. Na biyu, dalilan da muke gani yasa suka fita daga ciki, wanda shine su ma suka faɗi, shine cewa dalilan da yasa aka kafa ƙungiyar ta G5 Sahel a 2014, wanda kuma aka fara yaƙi da ta'addanci a 2017, kusan ba a samu abin da ake buƙata ba. Wata 'yan ta'adda da kuma 'yan jihadi da 'yan ina da kisa har yanzu suna yin abin da suka ga dama a wa'annan wuraren. Kudurin da ake sa a samu da ƙarshe ba a samu. Kuma na uku shine cewa ƙasar Mali ita ma kanta ta riga ta fita daga cikin wannan ƙungiya. To za ka iya ganin cewa dama su ukun nan ne dama suke mu ƙasar Faransa bore da kuma 'yan ƙasashen yamma bore akan wannan. So dan sun fita daga cikin G5 Sahel, za ka ga ba abin mamaki ba ne.
Menene hakan yake nufi ga makomar wannan ƙungiya da ma kuma ƙoƙarin da ake yi na kakkaɓe 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi?
Na farko, ƙungiyar nan dai kasan su biyar ne da.
Na'am.
Wanda ba su fita daga ciki da ce ƙasar Chadi da kuma ƙasar Mauritania.
Na'am.
To su kuma za ka ga suna da ƙarfin soja, ko su kansu za su iya tsaye da kansu. Kamar ƙasar Chadi tana da ƙarfi wadda za ka ganta a cikin ƙasashen nan, za ka ga ta fi ƙarfin soja. Mauritania kuma ita kusan duk da ana yaƙi wannan 'yan ta'addan suna harkoki a ciki, ba ya da yawa sosai. To ƙasashen yamma ne kawai suka haɗo su da su saboda su samu amfanin abin da suke son su achieving. To zaka ga kuma makomar ƙungiyar kenan, zaka ga cewa ba ta da wani ƙarfi, ba ta tasiri, dan dama inda ake samun matsalolin wa'annan ƙasashen guda uku ne, kuma sun riga sun fi daga ciki, makomarsa kenan. Na batun issue na 'yan ta'adda, ko za a iya ci gaba da yaƙi da su, kaga kowace ƙasa yanzu za ta iya cewa za ta tunkari 'yan ta'addan nan ɓangare biyu, ko dai su sasantawa da su ko kuma su fuskance su, ƙasa ta fuskanci as a single nation, watan ƙasa a ita kanta za ta iya cewa ta nemi sojojinta ta yaƙi su yaƙi wa'annan 'yan ina da kisa da 'yan jihadi ɗin nan.
To akwai waɗanda ke ganin wannan ƙungiya ta mutu kenan, ganin cewa Chadi da Murtaniya ne kawai suka rage a cikinta. Kai ma za ka ce haka kenan?
Kusan za a iya faɗin haka. Na farko, abin da yasa aka ƙirƙiro wannan ƙungiyar don wa'annan 'yan ta'adda da 'yan bindiga ne. Kuma dama wa'annan ƙasashen nan guda uku, da Mali da Niger da Burkina Faso, nan ne suka fi tasiri. Kamar yadda na faɗi a baya, a Chadi su suna da rigimar su tafi yawa akan rigimar cikin gida ne. Kuma Mauritania ita kanta ma kanta ba wani rigima ake yi cancan na ainihin inda ake rigima nan ne suka ce sun fita daga ciki. A such zaka iya cewa ƙungiyar nan ta mutu murs, dama wa'ancan ba su ba ne suke yi, lokaci kawai ake jira.
Bugu da ƙari, duk dai a cikin wannan mako ne ƙasashen na Nijar da Mali suka kawo ƙarshen yarjejeniyoyin tattara haraji da ke tsakaninsu da Faransa, yayin da Burkina Faso ta rage kimar yaren Faransanci a tsarin koyo da koyarwarta, wato yaren ya koma na aiki kaɗai saɓanin yaren bai ɗaya da a baya ƙasar ke amfani da shi. Duk a cikin makon da muke ban kwana da shi ne kotun ECOWAS ta yi watsi da ƙarar Nijar wadda ke kalubalantar takunkuman da aka sanya wa ƙasar biyo bayan juyin mulkin soji. Ga dai rahoton Kabir Yusuf.
Da take karanta hukuncin kotun, mai shari'a Dupe a Toke cewa ta yi mambobin hukumomin da ke ƙarƙashin dokar ECOWAS ne kaɗai ke da hurumin shigar da ƙara gaban kotun. Batun da lauyan gwamnatin Nijar ɗin Umar Kadir ya ce.
To, muna jiran takarda ta fito don saboda mu gane a rubuce menene suke nihin da suka huɗu wannan.
Alhaji Usman Muhammad mazaunin birnin Yamai ne, shi ko cewa ya yi ba yi wa jama'a Nijar adalci ba.
Ya kamata kotu ta yi ƙasar Nijar adalci. Ba saboda mutum za a wannan ba kawai matsayi na Asumana na ɗan ƙasar Nijar, wannan shari'a da aka yi shari'a ce aka ba da ta a siyasance, ba bisa gaskiya ba.
Haka shi ma shugaban 'yan Nijar mazauna Najeriya Alhaji Abubakar Khalid cewa yayi kamata ya in za a sa takunkumi to a sawa masu riƙe da madafun mulki, ba wai talakawa ba.
Za a iya sa ƙasa takunkumi, sai a ce wayanda suke kan mulki ba za su yi tafiye-tafiye ba ko ba za su yi amfani da kuɗaɗensu ba. Amma ba a ce kowa da kowa takunkumi, babu talaka, babu mai iko, ba kowa, kaga babu adalci a ciki.
Shi ko lauya mai zaman kansa Isfu Bubakar Kado cewa yayi za su ɗauka ƙara zuwa kotun Allah.
Da su da kotun su ba mai shari'a bisa gaskiya. Tunda sun ce ba mu da izinin mu kai ƙara, za mu kai ƙara wajen Allah mu shiga sha'aninmu.
Ba wai jama'an Nijar kaɗai ba, ko jama'an Najeriya da ke kan iyaka da Nijar ɗin da yi su ma suna ɗanɗana kuɗar su sakamakon wannan takunkumi. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Can a Saliyo kuwa har yanzu ana ci gaba da dambarwa bayan yunkurin juyin mulkin ƙasar, kuma zuwa yanzu tuni aka kame tarin mutane kama daga jami'an tsaro, 'yan siyasa da kuma fararen hula, waɗanda ake zargi da hannu a kitsa juyin mulkin wanda bai yi nasara ba a ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Julius Maada Bio. Cikin waɗanda yanzu haka za su fuskanci tuhuma kuwa har da tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma, kamar yadda za ku ji a rahoton Ahmad Abba.
A cikin wata sanarwa da ya fitar Alhamis ɗinnan, ministan yaɗa labaran ƙasar Chernor Bah ya bayyana cewa an gayyaci Dr. Ernest Koroma ne domin ya kai rahoto headquarter hukumar binciken manyan laifuka da ke Freetown cikin sa'o'i 24. Tuni tsohon shugaban ƙasar ya bayyana aniyarsa ta mutunta gayyatar cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun Koroma, ya ce a matsayinsa na mai cikakken hankali babu abin da zai razana shi illa taimakawa binciken 'yan sanda kan yunkurin na juyan mulki, yana mai kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu. Koroma ya mulki ƙasar Saliyo tsakanin shekarar 2007 zuwa 2018.
Can a Tanzania akalla mutane 68.